Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan TV na Sabiya 15 Online. Kamar yadda kuke gani, yadda muka muku talla na cewa za mu kawo muku live interview da ɗaya daga cikin fitacciyar matashiya a nan cikin garin Azare, wanda da yawa an ce 'yar garin Azare ne, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce bari in zaɓo ki, because da yawa ana cewa 'yar cikin garin Azare, wasu ba su sani ba, ko wasu sun ɗauka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wannan lallai irin su ana da buƙatan a dinga mutanenmu na nan Azare su dinga sanin su da sauran wajaje. A da farko muna maki barka da shigowa gidan TV na Sabiya 15 Online News.
Yauwa, barka dai, kuma ina godiya.
So masha Allah, kamar yadda ita wannan baiwar Allah ta shigo, kuma da yawa dai wannan fuskan gaskiya ba baƙuwan fuska ba ne, ban so a ce na gabatar ba saboda yanayin ita popular ne a social media also, kuma babba ce a ma'ana harkar fina-finai na Kannywood. Da farko masu sauraro za su zo su san sunanki, duba da ni dai sunan da na sani daban.
To, ka ce wa masu kallon mu babba. Karama ce dai mai tasowa. Muna dai fatan nan gaba ta zama babbar. To, da farko sunana Sadiya Abdulkadir. Kuma wasu sun fi sani na da Sarina. Dan majority ma yanzu abin da aka fi kirana da shi, ba kowa ma ya san ainihin sunana ba. To dai sunana Sadiya Abdulkadir wanda suka sani. Wanda ba su sani ba kuma sun sani yanzu.
To masha Allah, ga ki a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online, kamar yadda muke ambata. A cikin jawabaina na ce ke 'yar garin Azare ne. So amma masu sauraro za su san takaitaccen tarihin ki, duba da yadda na ambata cewa ke 'yar Azare ce. Duba da wasu ba za su yarda da cewa ke 'yar Azaren ba ne.
To, alhamdulillah. Sadiya dai, ko kuma na ce Sarina, haifaffiyar garin Azare ce, kuma tashin cikin garin Azare. Iyayena 'yan Azare ne, na yi karatu na a Azare, sannan kuma dai aka tsallaka aka tafi inda ake yanzu.
So kamar yadda dai kin ɗan ɓoye wasu abubuwa da yawa.
Kamar me?
Kamar yadda kika ɓoye, misali an haife ni a garin Azare a shekaran kaza, na yi makaranta, kin ɓoye karatunki.
To, ba ɓoyewa ba ne.
Kin ɓoye, yes.
Ai duk wanda suka sani, saboda a Azare kusan duk mutane da yawa sun sani. Kuma na san sun san makarantar da na yi. Na yi makarantar Umar Faruk, primary na, secondary na, duka a nan na yi. So mutane da yawa sun san makarantar da na yi. Shi yasa. Amma wanda ba su sani ba yanzu na gaya.
Na'am. So lallai kun ji yadda ta faɗa, ta ce, amma kuma baki gaya mana cewa a yanda kike zaune ba again.
Inda nake zaune?
Yes.
Ina kake so in faɗi inda nake zaune?
Ya kamata kin ce kamar yadda zama ya kai ki, ba mu sani ba, Abuja, Qatar, ina ne?
Kowa dai ya san inda ake harkar industry, wato Kannywood. Ina zaune a cikin garin Kano, a nan nake gabatar da duka ayyukana da harkokina. To amma yanayin aiki ba yanda baya kai mutum, wannan shi ne.
To masha Allah, kamar da kuka gani, wannan takaitaccen tarihi na Sarina, wanda Sadiya Abdulkadir, kamar yadda abin ya gabata. Bari mu shiga cikin shirin kai tsaye, duba da attention ɗina na wani waje. Da farko ana ce miki Sarina, kuma har ma na ga kin canja handle ɗinki, ni mabiyinki ne a TikTok. Because yanzu inda nan duba miki TikTok ɗina, iya ban cika bin 'yan Kannywood ko wasu waye ba, because abubuwa na da yawa, amma ina bin ki sosai. Ina kika samu wannan suna na Sarina?
To, Sarina dai nickname ne, wanda wannan ya taso kusan kowa yana da nickname, misali musamman ɗalibai 'yan makaranta. Wani sunan kana samun shi a makaranta ne, wani sunan kana samun shi a gida. To ni dai sunana na same shi a makaranta ne wajen abokai.
To, kamar yadda kika faɗa, a masana'antar Kannywood kike, Sarina, ba mu labarin shiganki Kannywood, yaya aka yi?
To, shiga ta Kannywood dai ba wani abu ba ne mai wahala. Saboda gaskiya ban ma taɓa tunanin zan shiga ba. To amma ka san ba yanda Allah baya tsara wa bawa rayuwar shi. Tunda abu ne wanda ka tashi kana jin kana feeling ɗin shi, kana son shi haka a ranka. To har Allah kuma ya sa zan yi, na samu mahaifiyata na mata magana, gashi gashi gashi. Kawai abin da ta ce min guda ɗaya ne. Ta ce min, "Sadiya," na ce mata na'am. Ta ce Na yarda da duk yanda Allah ya tsara wa bawa rayuwar shi. So idan alkhairi ne, Allah ya tabbatar miki, idan ba alkhairi ba ne, Allah Ubangiji ya canza miki.
Na'am.
To daga nan sai na shiga harkar fim na fara.
Sarina, kin ɗan yi mana tsallake da yawa.
Tsallake me na yi?
Tsallake, kin mana coge da yawa. Cogen da kika mana shine ya kamata mu san ya aka kika fara tafiya daga guna ɗan haɗu da mai gida ko in summary we have to know.
To, ka san farko, Da na fara fim, a Azare na fara fim.
To, a Azare ɗin namu?
Yeah, a Azare. A Oga Umar, Umar Hart. Na san mutane da yawa sun san shi a Azare tunda ɗan jarida ne yawwa.
Maƙocina ne ma.
So lokacin akwai wani fim ɗin shi da ya yi, Amaryan Ƙauye. Ba sani ba a gida.
Ke ce amaryar ƙauye?
Fita nake yi ba a sani ba. Sai na je na yi. Sai na dawo. Ranar da aka zo fim ya fara fita talla aka ganni a gida, aka zo aka ce waye wannan, na kafa musu na ce a tamba ne ba.
Kin musu fim ɗin kenan ke ma a can. Aha, go ahead.
So daga haka sai na tafi, daga baya dai muka yi magana da mahaifiyata. So daga nan sai na samu na tafi na je na fara fim kuma a can dai a Kano ina da babana a can wanda sosai babana.
Baba? Ko wani
Mai gidana kenan kuma irin like babana haka nake kallon shi saboda yanda ya ɗauke ni.
Na'am, na'am.
Shi yasa nake ce mishi babana ko a industry kuma kowa da shi ya sani. Hassan Giggs.
Okay, yes.
Saboda ko me na samu a yanzu yanda na taso sanadin shi ne, tunda ta sanadin fim ɗin shi aka sani. Yanzu in na fita titi ina tafiya, sunan da nake fitowa a cikin fim ɗin shi da shi ake kira na. Duk wanda zai kiran aiki kuma a aikin ya gani ya kira ni.
To, masha Allah. Eh, kamar yadda kika faɗa, kamun na ɗan ci gaba, ya aka kuka haɗu da shi Hassan Giggs? Ɗan ba mu labari.
To, ka san yanayin aiki cikin industry ana sabawa da mutane, ana haɗuwa. So da farko da aka zo za a yi aiki akwai uncle ɗina, abokin shi ne. So shi ya masa magana. Da ya masa magana za a yi aikin lokacin sai na je ni muka fara yin aikin. Bayan mun fara yin wannan aikin daga baya irin to ka san uncle ɗina shi ya mishi magana kuma abokinsa ne. Sai kuma suka ƙara yin magana da mamana, sai ya zama shi ne yake tafiyar da ni komai, ko aiki ne aka kiran zan kira shi in ce "Daddy, kaza kaza kaza," zai ce ba matsala, ko kuma shi za ma a kira wani za a gaya mishi ana sa aiki da ni, zai kira ni, "Daughter, kaza kaza, za ki je aiki?" Na ce to ba damuwa, zan je aiki. So shi yasa.
Abu na gaba shine duba da kin faɗa kaman komai akwai ƙalubale. A farko kamun ki shiga Kannywood, wane irin ƙalubale kika fuskanta? Wanda kowa misali akwai challenge. Ke wane irin ƙalubale kika fuskanta kamun ki shiga Kannywood?
Ƙalubale, kowane ɗan adam yana fuskantar nasa ƙalubalen. Lokacin da zan tafi fim, kafin na fara, mutane gani suke bani da hankali ko kuma suna ganin ba zan iya ba.
Kamar ya?
Ka san a yanayin yadda muke rayuwarmu, musamman ɓangaren nan Yawwa.
Environment ɗinmu, eh.
Gani ake ai ka rasa me za ka yi sai fim. Alhali shi fim nan sana'a ne. Yanda ka je ka ɗauke shi ka yi, haka za ka fita ka tafi. So gani ake kaza kaza, gani ake ai in ka je ma ba to alhamdulillahi. Kaga iya wannan ma challenge ne da ka samu. To kai kuma da ka je me ya kamata ya rage naka ka yi abin da za ka ga ka je ka yi achieving abin da ka je ka yi. Ko don ka dawo ka nuna ai abin da ake tunani ba haka ba ne ba. Gashi ana tunanin ba zan iya ba, na je na iya. Shi ne kawai.
Iya ƙalubalen ki kenan?
Ni gaskiya ban wani irin ko a ce rigima a gida.
Ba a miki kanta waye ba kenan?
A'a, ni ba.
Eh? Ba a miki kanta waye ba, baki ta ɗebowa ruwa ki mopping baranda su oganni ba?
Ba. Ai ni 'yar gata ce da na shiga fim. Ai na gaya maka sanadin akwai uncle ɗina da suke tare da shi Daddy. Har akwai daga cikin wasu yara haka a industry zaka ji suna cewa "Sarina, ke kam kin yi sa'an ubangida kaza kaza." Ka gane irin wannan? Saboda zaka ga wasu su gashi sun zo suna yin ba sa aiki. Maybe sai dai a kira su background ko kuma a kira su scene ɗaya, scene biyu su zo su yi.
Gaskiya ne.
For me, gaskiya ni ma na ga kin yi saurin ɗaukaka da yawa. I was very surprised. Na yi mamaki. Na gani yawa. Kamun mu ci gaba dai, akwai wani a kwanaki hotunan ki sun fito ya tada ƙura a kafan sadarwa, ya kama da wuta. Wata sabuwar 'yar fim haifaffiyar jihar Bauchi. Ta ko ina abun nan yana ta yawo. Ya kika ji da kika ga wannan posting din? Shin alama ne na ɗaukaka duk da dai haka? So amma ya kika ji duba da ke environment ɗin mu dai again kamar yadda kika yi magana?
To, ni dai na san mun je an yi hotuna. Da aka yi hotuna, bayan ina ga ko kwana 2 ne ina ma bacci. Ban ma san me yake faruwa ba. Sai na tashi na ga miss call da yawa a wayana. Cikin miss call ɗin da na gani har da miss call ɗin friend ɗina Sa'adu. Sai ina kiran shi. Wai ban gane ba, jaruma, kin fara giveaway ne kam ko me? Sai in ce ban gane ba, me ya faru. Na shiga social media ko ina hotunan ki nake kalla. Sai in ce wallahi ba abin da na sani, ni ban ma sani ba. Ina bacci, bari in je in duba. Sai na je na duba. Ah, sai na ga hotuna, wannan na kaza, wannan na cewa kaza. Ka san ba abin da ya fi karanta comments daɗi. Kawai ka karanta comments ka wuce. To da je
Har shawarma? Duk yanzu ga shawarma ga pizza duk ya sai ki tafi karanta comment?
Na gaya maka karanta comments duniya ne. Wallahi.
Okay, go ahead.
So na je irin na gani abun irin ya ban mamaki. An kai kwanaki abun yana trending sosai na gani. To, amma san me zan ce akan wannan ba.
Baki ce ba ki san me zaki ce ba. To masha Allah. Ba mu labarin, bari in ce daga shiga fim ɗinki zuwa yanzu, menene ya baki, menene dalilin sa yasa kika shiga fim? Komai akwai dalili. Ke me yasa kika shiga fim?
Dalilin da ya sa ya shiga fim? To ai son abu shi yake sawa maybe ka shiga. Kawai ina son fim.
Ke kina son fim kawai?
Ina son fim. Shi yasa.
Okay. So masha Allah. Ah, kada a shagala duba da yar fim ce kuma wayayyiya ce. Na kasa kama ta a kowane waje tana yin abin da ya dace. Ah, mun yi maganan ƙalubale, Sarina. Me kuma mu zo maganan nasara. Wani irin nasara kika samu daga fara fim ɗinki? In aka ce wannan a ce miki yau wannan achievement ne ko wani abu ne wanda kika
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Saboda ko kai yanda ka sani da da yanzu da bambanci.
Gaskiya ne.
To, kaga iya wannan zan ce alhamdulillah saboda na riga da na fi ƙarfin buƙatuna na yau da kullum kuma har zan iya yi wa wani. Iya wannan ma zan ce alhamdulillah.
Ya a cikin achievement ɗin nan babu GLK, wanda ina fatan a ce Sarina na da GLK, yaya?
Ka san komai akwai lokaci. So komai yana zuwa.
Ba kya gaggawa kenan?
Ah. Ni bana gaggawa, bana rushing akan abubuwa. Kawai komai rabo ne kuma komai yana zuwa a sannu a sannu.
Gaskiya ne. Ah, bari mu ɗan yi tafiyan gaba. Sorry for my question. Eh, maganan question ɗin ya fara sama.
To.
Akwai zarge-zarge da yawa da ake ma 'yan Kannywood, especially in muka ɗauka za a ce suna akwai zarge-zargen rugujewan tarbiyya a cikin Kannywood. Har ma a ciki aka yi maganan Kantawaye kwanaki, abubuwa ya tada ƙura, su Amdaz su waye an ta wannan abubuwan. Ke kin shiga kin gani, ni kuma am close, ina kusa da ke ko wanda ban samu chance na taɓa tattauna da wani ɗan fim ba wanda ya kai ɗan fim ba, muna fim ba, kin gane, wanda ya kai ɗan fim. Yaya zarge-zargen da ake na gurɓacewan tarbiyya da a cikin Kannywood?
Wannan maganan ba haka ba ne ba. Ka san gani ake yi kamar like ba ɗan iska sai ɗan fim.
To me abin yake?
Amma kuma ba haka ba ne ba. Shi fim idan ka je za ka yi shi, yanda ka ɗauke shi haka za ka yi shi. Kuma sana'a ce. Yanda za ka yi aiki ka tafi ofis haka za ka je ka yi aiki a fim a biya ka ka tafi gida. To menene abin ruguza tarbiyya a nan?
Gaskiya.
Wani ɗan fim fa, ka manta idon duniya tana kan ɗan fim? Ɗan fim baya rayuwa yanda mutane suke rayuwa. Saboda abin da yanzu kai zaka iya hawa titi kana tafiya kana shan rake, ba wanda zai ce maka dan me. Amma shi fa ɗan fim zai zo yana tafiya kan titi yana shan rake, sai an kalle shi an ce ga wannan kuma. Wane ne fa yana tafiya yana shan rake. To shi ɗan fim ba komai yake ma fitowa yi ba wallahi.
Ma'ana kuna da kina buƙatar kuna ɗan takura kenan kuma?
Eh mana.
Yanzu kai yanda kake rayuwa, ɗan fim bai isa yi wasu abubuwan da mutum normal mutane suke, ɗan fim baya yi. Kawai dai mutane ne suke ɗaukan haka. Amma ba haka bane ba.
To, kamar yadda kuke gani, Sarina ta ƙaryata zarge-zargen da ake, har ma ta ƙara da cewa, kika ƙara da cewa mai?
Ai fim sana'a ce kuma aikinmu ne. To kowa zai iya zuwa ya yi sana'an shi lafiya lafiya. To kuma abin da na Musa na ce, shi ɗan fim rayuwar da normal mutane suke, ɗan fim baya yi.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu normal mutum zai fita, kamar yadda in gaya maka a baya, yana tafiya kan titi yana shan rake, ba wanda zai kula shi. Amma in ɗan fim zai fito yana tafiya yana shan rake, sai an masa magana. Ga wane yana tafiya yana shan rake.
To ai ke ɗin ne kin zama tauraruwa ne misali. Yanzu kamar misali ni ma ranar na ganki a daidan wajen gidanku. So na ɗan ji abin ya ɗan wannan ɗina ce, to wannan ta zo ne su ba da ku zuwan ku ba a gane cewa eh kun zo. So yanzu dai in summary dai kin ƙaryata zarge-zargen da ake.
Ƙwarai.
Kin ƙaryata?
Ƙwarai.
So masu kallon mu live streaming, kamar yadda kuke gani, kamun mu tafi can fannin yadda ya dace, Sarina ta ƙaryata cewa zarge-zargen da ake na Kannywood, ta ce kowa yana ɗaukan based on yadda ya shiga ne, in ka je da niyyar kaza haka. So masha Allah. Eh, ga ki 'yar jihar Bauchi again, kuma haifaffiyar cikin garin Azare. Yaya al'umman jihar Bauchi da Azare suka karɓe ki, duba da yanayin an ce 'yar fim, 'yar fim, akan fassara abin a namu ƙasar Hausa ko yankinmu? Yaya suka karɓe ki?
Gaskiya lafiya lafiya.
Kamar yaya?
Lafiya lafiya muke da su, saboda irin yanda nake tunani, amma za ka ga irin an za a tsangwame ka ko a ce wannan ai ɗan fim ne kaza, ka san kawai, amma lafiya muke mu'amala da su. Ina gida in na zo ina gida za ka ga har zuwa wajena ake mu gaisa da mutane. Kuma duk yanda na je, a wance sannu da zuwa, irin ka gane ana ɗaukin ka. To gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce da mutanen Azare ko in ce Katagum, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
To masha Allah, mutanen Azare, da fatan kun ji daga cikin haifaffiyar 'yar garinku kuma wadda Allah ya sa ta samu ɗaukaka. Kina fuskantar tsangwama, for example, tsangwama ga mutanen Azare, ko kuma a social media handles ɗinki a ja miki wani banzan comment ko wani abubuwa, duba da naga kina ɗan taɓa TikTok, za a zo a ce yanzu ki duba, ko wani wa'azi dai a ta miki wa'azin ƙasa ko na jiha a comment section da kamar da ke.
Gaskiya ka san mutum shi yake jawo kansa magana. To duk abubuwan da ya kamata irin kamar na jan magana, ni ba yin su nake ba, in ka lura. Ko posting zan yi, kawai ina yin abin da yake gabana ne. Bana shiga sabgan mutane da zai sa a yi rigima da ni ko wani abu, bana wannan abubuwan duka. To gaskiya lafiya lafiya nake zaune da abokaina na social media.
To masha Allah, ni dai ba lafiya lafiya ba, saboda ina miki inbox kusan guda 300 ba kiya iya responding, duk da na miki uzuri, kamar yadda kika yi magana cewa kamar yadda kowa zai yi mu'amala. So even chat ma kowa zai so ya ce Sarina sai yayi conversation da ke so.
Ai wani sa'in messages ɗin ne ma za ka rasa nawa za ka amsa. In ka shiga ka fara amsawa ma baka isa ka amsa su gaba ɗaya ba. To wanda ka samu ka amsa, ka samu ka amsa. Su kuma sauran da baka samu ka amsa ba suna nan suna jin haushin baka musu magana. Kuma za su ganka za su ce kana da girman
Ko da an ko da an tambayi Ope?
Eh, to ai ni ba wanda ya taɓa tambaya na ma Ope.
To kun ji ikon Allah, Sarina ta ce ba a taɓa tambayar ta Ope ba. Dan Allah wani wanda yake comment section, wanda yake kallo, ta ce comment section ya fi shawarma daɗi. So ku shaida cewa ba a taɓa tambayan ta Ope ba. Allah ya sa wani ya ga wannan interview din kuma ya ga ya tambayi comment section. Kin yi fina-finai yanzu da yawa, wannan ne fim ɗinki na farko da kika fara yi?
Fim ɗina na farko ko kuma fim ɗin da aka fi sani na da shi?
Fim ɗin da kika fara yi na farko, wanne ne fim ɗin da kika fara yi na farko?
A Kannywood ko a Azare?
To ikon Allah. I am asking you question, kina tambaya na ina tambaya ki.
Yes.
Kin fara aikin jarida ne? So ma'ana fim ɗinki na Kannywood, mu bar maganan Azare, ba na rena ba ne ba. Amma ana maganan Kannywood, ba maganan wani Azare yake ba. Fim ɗinki na farko a Kannywood.
Fim ɗina na farko a Kannywood, akwai wani fim da na yi mai martaba. So shi ne fim ɗina na farko.
A me kika fito?
Fim ɗin sarauta ne, a 'yar sarki na fito. Amma fim ɗin da aka fi sani na da shi Kuma kowa ma yake tunanin shine fim ɗina na farko, shine Aliya. Kuma na fi son fim ɗin. Saboda kaman shi Aliya kaman fim ɗina ne.
Ban gane ba.
Eh.
Me yasa kika ce kaman fim ɗinki ne?
Saboda jaruma ce ni a ciki.
Ki ce star ɗin?
Ba ni ce star ba, amma kuma kamar ni ce star.
Ikon Allah, abin ya ban ɗan sake mun bayani da Allah, ke ɗaure min kai.
Yadda in faɗa maka, ba ni ce star ba, amma kamar ni ce star. Haka nake.
So ya kamata in je, bana kallon fim gaskiya. Because ban da time sosai na kallon fim, amma zan je in gani.
Ya kamata gaskiya.
Ina zan yi sami fim ɗin?
A YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia.
Very good. Akwai question a gun nan.
Oh.
Akwai question a gun nan, masu sauraro, kar ku shafa'a da yawa because wani na san yanzu haka shi na ta kallon Sarina, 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 yana ta kallon ki ba. Ta ce, "Ah, wani ai na san ta, zan yi na zan nasa interview ana ta bi na inbox. Dama yar Azare ce, dan Allah kira yar Azare ne."
Ah, ka tuna rana yi posting shekaran jiya. Akwai wani da ya yi comments, na saka ina Azare ai. Sai na ga wani ya yi comments yana cewa tana garin mu kenan, sai wani ya mishi magana, to ai dama yar garin ce, sai ya ce mishi aha ba yar Azare ce, eh yar Azare ce irin ni. Da na shiga ina karanta abin, sai abin yana ban dariya.
Eh, ko gaskiya ne, abin ka akwai abin mamaki. A kamar yadda kuke gani, muna ci gaba da tattaunawa da ɗaya daga cikin jaruma kuma a masana'antar Kannywood, ma'ana Sarina. Kamun ki shiga Kannywood ko kuma da kika shiga, mun yi maganar ƙalubale, again question ɗin irinsa ne yanzu ma. Wane ƙalubale kika fuskanta ko kuma kike kan fuskanta a yanzu haka a masana'antar Kannywood, duba da duk da kin ce kina da godfather kuma babba wanda kike ce ma babanki, ina gani sosai kina sawa a status da sauransu. Wane ƙalubale kike fuskanta?
Gaskiya ban sani ba ko dan ina da shi baban nawa ne. Bana fuskantar wani ƙalubale ta wurin aiki ko yadda nake rayuwa da mutane. Bana samu.
Baki da wani ƙalubale kenan? Ko kaɗan? Ki ɗan tuno dai saboda wataƙila akwai matsala na wani ya yi tunanin Sarina na da mota?
Gaskiya. Sarina ba ta da mota.
Sarina na da iPhone 16?
Bana da iPhone 16.
Sarina tana da kaya kala 300?
Kala 300? Bana da kaya kala 100.
To yanzu Sarina, ya kuma duk zaki ce baki da ƙalubale? Wataƙila a daidai wannan lokacin ki
Haka nake rayuwa na, alhamdulillah, bani da wani ƙalubalen da nake fuskanta a cikin Ai wannan ba ƙalubale ba ne, ban ɗauke shi ƙalubale ba.
16 Pro Max fa. So mu ya kamata dai mu ga ido uku, mu ma 'yar garin mu Sarina mu tana da 16 Pro Max.
Ido uku ka ce, gashi ido uku nake riƙewa yi.
So, masha Allah. A daidai wannan lokaci ana ta ganin ki, alaƙan ki na ƙara ƙarfi, especially yanzu hakan nan a TikTok ɗina, TikTok ɗinki idan an duba gaba ɗaya posting ɗin kwanakin nan Ali Jita, Ali Jita, har ma kun yi wani picture wanda ake ɗauka pre-wedding picture ne. Har wasu sukan zargi zarge ne zarge zarge ne ana cewa kuna soyayya da Ali Jita ko kuma wani abu. Yaya alaƙan ku da Ali Jita, kuma meye gaskiyan cewa wai soyayya kuke yi?
To fa. To, Ali Jita mai gidana ne a industry. Asali ma fim ɗin da muke Aliya fim ɗin shi ne, shine producer aikin. Kuma wannan hotunan da aka gani, ai ko da na yi posting bidiyon sai da na yi magana na ce kar wasu su fara yanzu za a ɗauka a ce aure ne, in ce to ba aure ba ne, fim ne. Saboda na san haka sai ya biyo baya, akwai masu ɗauka. So fim ne. A fim ne muka yi aure, aka je aka yi wannan pre wedding ɗin.
Okay. To yaya zarge-zargen soyayyan kuma?
Ba soyayya. Mai gidana ne.
Eh? Ali Jitan ba soyayya yanzu a ce kuna yanda kike kullum saka shi fa.
Aiki ne ai. Ka san kuma aiki ba inda baya kamawa.
Eh. Me za ki ce masu sauraro na zarge-zargen da ake cewa ai budurwar Ali Jita ne ko wani abu?
Wannan raɗe-raɗi ne kawai nasu da suke tunani ko kuma suke sawa a ransu suna ganin kamar muna soyayya. Ka san su mutane abin da suke gani a social media suna ɗauka haka ne, kuma ba fa haka ba ne ba.
Akwai fake life?
Saboda rabin social media fake life ne. Eh mana.
Are you serious?
A packaging ne.
Dan Allah, me yasa kika ce haka?
Oh. Kawai mana ai in zaka ga ba a social media.
Amma ni dai yanzu Eh.
Za ka iya samu ba haka bane. Yanzu kamar abin da suke tunani, suna ganin hotuna na da shi. Suna tunanin saurayi na ne ko aure muka yi. Ba haka bane, kuma fim ne.
So, amma ni kuma physical appearance ɗinki da na gaba da na social media, ni na ga gaskiya.
Kamar me kenan?
Okay, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zan fara na farko, let me say, bari in ce dress, mode of dress ɗinki. Na biyu, skin color ɗinki ba filter ba ne.
Kai.
Astagfirullah. Bari in bari haka. Wane fim kika fi so?
Wane fim na fi so? Aliya.
Kin faɗe shi, Aliya. Bayan shi fa?
Aliya.
To, Aliya, Aliya, Aliya. Me yasa kika zaɓi na Aliya?
Ina son Aliya. Saboda duk wanda ya sani a Aliya ya sani. Duk wanda ya gani a Aliya ya gani. Duk wanda ya kira ni aiki a Aliya ya gani.
Shin kina samun mutane a gari in kin ɗan fita wani ɗan show ko ɗan zaki ɗan je wani ɗan mall ko wani abu, a dinga cewa ga Aliya, ga Aliya?
Zainab.
Eh?
Ina fita. Wasu kana tafiya ma zaka ga haka suna kallon ka. Ba za suna tsoron su maka magana saboda suna kallon ba za ka kula su ba. Ko kuma ka ji ana la ga wance, ko kuma a ce kin ga wannan ba wance bane ba, kamar ita. Haka za ka ga ana irin wannan abubuwan. Wasu ma za su tunkare ka su ma magana. Kamar ni kenan suka gani za ce "Zainab, dan Allah ki rage abin da kike a Aliya."
Gaskiya ne.
In ce musu to ba damuwa insha Allah.
Eh, masha Allah, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Menene babban burinki na rayuwa?
Na ga mahaifiyata na farin ciki.
You said?
Kawai na ga tana farin ciki shine babban burina a rayuwa.
Shine abin da kika fi so, babban burinki. So menene babban burinki kuma a Kannywood?
A Kannywood? Allah Ubangiji ya bani kuɗi in je Saudiya.
Baki je Saudiya ba, Saudiya ba?
Eh, ban je Saudiya ba.
To Allah Ubangiji ya bayar.
In je Saudiya, in kai mamana Saudiya saboda ta yi farin ciki. Kawai in ga, ka san ni duk duniya duk abin da zan samu ina so in ga mamana na farin ciki.
Allah sarki. Wannan kika fi so. To kamar yadda kuke gani a cikin burukan na Sarina, ta ce ta ga mamanta tana cikin farin ciki, sannan kuma tana so ta je Saudiya ta sauke farali. Ina miki fatan addu'a Allah Ubangiji ya sa Allah ya kawo wani dalilin da zai sa ki je Saudiya nan ke ma. Da kuɗin ki naki na halak.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Bari mu tafi abu na gaba. Sarina tana soyayya?
Ina soyayya mana. Yanzu na ce maka bana soyayya na maka ƙarya.
Kina soyayya? To waye best choice?
Wannan za a gan shi sai lokacin aure.
So akwai burin aure a zuwa gaba kenan.
Insha Allah. Ah, akwai macen da bata burin aure ne?
Ana cewa yan fim sometimes kamar yadda kike asalin wadda take Kannywood, wadda take da ji da lokacinta, lokacin ku ne ana ɗaukan wannan fim ɗin, an tafi wannan fim ɗin. Wasu ana cewa a kai ba zai yi ba saboda kina samun kuɗi.
Ina da burin na yi aure.
Allah ya cika miki wannan burin ki.
To amin ya Allah.
Mata da yawa sun shigo kafan sadarwar nan sun ta magana magana, sun ta hayya hayya. Suna cewa, na tambaye su cewa da mata da maza su waye suka samu digiri suka yi MSc a yaudara?
A yaudara. Maganan gaskiya duka. Kowa na yaudara.
Ya kamata A samu
Maza na yaudara, mata na yaudara.
Su waye suka fi yaudara?
Ba zan ce maka ga wanda suka fi yin yaudara ba saboda me? Idan na ce maka maza sun fi yaudara ban musu adalci ba. Idan na ce mata sun fi yaudara ban ma mata adalci ba.
Haka kika ce? Yanzu kenan ke baki da very good. Sarina, tsakaninki da Allah. Eh, samarinki nawa?
Samari na yawa.
Aha.
Saurayi na ɗaya.
Saurayinki guda ɗaya kuma bai da suna?
A'a, ai na gaya maka sirri.
For me, wanda kake so ai shi ka fi bayyanawa ai ko?
No, a'a. A'a, aka ce ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Kai yasa. So masha Allah. Ga wani quiz.
Focus. Ga wani quiz: da soyayya da abota, wanne kika fi so?
Ka san wata abota tana zama soyayya?
Ban sani ba don ban taɓa gaskiya. Ta yaya zai zama soyayya? Aboka, wani abokina ne, wani aboki.
Abota na zama soyayya. Shaƙuwan abota tana iya sawa a yi soyayya.
Ta yaya?
Yadda na gaya maka. Daga lokacin da aka fara abota, kuna fahimtar juna ne. Zan gane meye kake so, meye baka so, zaka gane meye nake so, meye bana so. Wani abun zai sa daga mun kai haka mun tafi shaƙuwa shaƙuwa za mu iya fara soyayya. To ko da mun fara soyayya, zaka ga irin yawan samun matsala da za ana yi na soyayya ba a fiye samu ba. Saboda me? Tun farko dama mu friends ne. Mun riga da mun shaƙu. Ka san abin da akwai abin da zan iya gaya maka a matsayinka na abokina ba zan gaya wa saurayina ba.
Kamar me?
Misali, ai akwai shawarwari haka da zaka ga friends, abokai suna yi, amma ba za ta iya gaya wa saurayinta ba. To amma idan tun farko mu friends ne muka zo muka fara soyayya, zan iya gaya maka duk abin da zan iya gaya wa abokina. Wannan soyayyan ta fi shaƙuwa.
Ma'ana kenan kin fi son soyayya? A kin fi son abota?
Daga abota. Saboda ni kaga saurayina, daga abota muka fara soyayya.
Ɗan Abuja ne?
A'a, bara dai ka san ko ɗan ina bane ba.
Ok. Ma'ana shi ma kenan yanzu in na fuskance kin fi son abota akan soyayya. Abokananki guda nawa?
Abokana suna da yawa.
Kin ce kina soyayya. Kamin wannan lokaci an taɓa yaudaran ki?
Wannan ai dole ne. Akwai wanda zai ce ba a taɓa yaudaran shi ba? Ai da ɗaya ne. Yaudara ai ta zama ruwan dare kuma ko?
Wani irin yaudara aka miki?
Oh, soyayya?
Kuma in kin tuno abin, ya kike ji? Kuma wanda ya yaudare ki yana ina? Yanzu ya ci gaba ko kuma ya koma ya yi baya?
Ban ma san yana ina ba.
To, amma masu sauraro su san wataƙila abin zai ɗan ilimantar da mata da suke gida su ankare.
Ka san wani abu?
Yes.
Idan ina soyayya, ban iya soyayya ba, ina yin ta ne da dukkan zuciyata. So idan kuma na ce na daina, na daina. Yanzu misali in na ce ba zan ƙara kula ka ba, na daina son ka, to fa na daina kula ka. Ko da irin duk zafin da zan ji a kwanakin nan zan jure, ba zan neme ka ba. Kawai abin da zan yi, zan goge numban ka, zan goge hotunan ka, duk abin da zai sa in na ganka in tuna da kai zan goge su.
Amma ke ɗin wane irin yaudara aka miki?
Kawai ya wuce.
A'a, no. Kin gane yana da amfani because wanda suke kallo akwai wata wadda wataƙila an mata irin wannan abu.
Kawai ya wuce saboda ka san wani abu? Ina iya manta abubuwa da yawa.
A ba a yaudare ki ba kenan.
Shi ma na manta.
Okay. So amma wane saƙo za ki isar man ko da wataƙila zai iya ganin yanzu yanda kike? Kin gane? Wane saƙo za ki isar man?
Ina masa fatan alkhairi.
Alheri kuma? So ni ma ina miki fatan alheri da masu kallon mu gaba ɗaya. Me ya fi saurin sa ki farin ciki a rayuwanki?
Abin da ya fi saurin sa ni farin ciki.
Eh. Kuɗi?
Kuɗi. Eh, kuɗi, in kaga kuɗi kana jin farin ciki mana, amma akwai lokacin da ko kana da kuɗin baka jin farin ciki.
Saboda me haka?
Haka.
Akwai zarge-zargen da ake muku mata akan cewa kuna addu'an Allah ya baki miji nagari, Sarina, ko? Allah ya baki miji nagari, ke ki ce ke ma kina neman miji nagari kullum, ko? Amma an yi zargin cewa miji nagari kuke nufi mai kuɗi, mai moto, mai kuɗi, ba wai irin miji nagari malamin islamiyya mutumin kirki ba.
Kai jama'a. Haka aka ce? Ba haka bane ba. Ban dai san ko wasu matan suna haka suke nufi in sun yi nasu addu'an ba.
Eh.
So ni dai kawai in nayi addu'a ina addu'an Allah ya bani miji na gari, shikenan.
Ba mu dai ban manta ba, me yafi saurin sa ki farin ciki?
Yafi saurin sa ni farin ciki.
Aha.
Faɗan gaskiya.
Ban gane ba. Controversial answer ne wannan. Yaya?
Faɗan gaskiya.
In an faɗa miki gaskiya yana sa ki An taɓa
Sosai. Ko me aka yi kawai ka faɗa min gaskiya.
Yanzu misali, in ka min ƙarya, daga baya na zo na gane ka min ƙarya, hakan zai iya sa na daina kula ka har abada.
Ba kya son ƙarya ke?
Ba na so. Kuma sau ɗaya nake yarda da mutum.
Gaskiya ne. Sau ɗaya? Ba ki ganin shi ɗan adam ne? Wataƙila iya kuskure kuma
Idan na yarda da kai 100%, kuma muna tare, ka riga da ka san abubuwan da bana so, kana nuna ma ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai ka zo ka min abu na kama ka dumu-dumu da laifin. Shai, bana iya yafewa. Ba wai a zuciyata zan yafe maka, amma kuma ni in ƙara mu'amala da kai, in kula ka.
Ba ki ƙara. Menene idan an miki shi? Ana miki abun nan, for example, yanzu wasu tsawa ne ba su so, wasu ƙarya ne ba su so, wasu yaudara ne ba su so. Kin gane? Menene ke saurin harzuƙa ki? An ga da yawa daga cikin 'yan Kannywood ana tunzura su, sukan yi comment da mummunan harshe kuma su bi su replying a wani da zagi, sai a yi ta screenshot ana sawa wannan abubuwan. Ke me za a miki? Me yafi saurin sa ki fushi?
Me yafi saurin sa ni fushi? Ani kwata-kwata bana da saurin fushi ne. Kafin ka ga na yi fushi, gaskiyan magana ana daɗewa. Shi yasa na gaya maka ina da zuciya ai.
To.
Bana saurin fushi. Za ka iya min abu sau biyar, sau kai za ka iya min abu sau 10 ma. Wallahi ban yi fushi ba.
Gaskiya ne. Yanzu da ke baki da saurin fushi.
Ban da saurin fushi gaskiya.
Shine me yake ɓata miki rai?
Ai ƙarya da in gaya maka, bana son ƙarya a duniya. Ƙarya tana ɓata min rai.
Gaskiya ne. Menene shawaranki ga 'yan mata masu tasowa, duba da ƙoƙarinsu da yawa akwai masu irin burukanki na shiga Kannywood, ko kuma a yanzun nan suke so su zama Sarina, so suke yanzu sun su zama kamar ke, ba su san ya kika tafi Kano ba, kin ɗan tafi Kano, ta yaya har kika zama yanzu yanda kike? Wane shawara za ki ba wa 'yan mata masu son shiga fim?
To, masu son shiga fim, 'yan mata. To kuma dai a sannu ake bin sa. Ba a rushe na abubuwa. Komai ka bi shi a sannu a sannu a hankali. Matuƙar ka bi komai a sannu a hankali, to za ka yi nasara. Wannan shi ne kawai abin da zan ce muku. Ba a gaggawa a lamarin duniya. A komai ma, ba iya wai ina so in je in fim yanzun nan in ɗaukaka ba. Ka bi komai a sannu, za ka ga nasara a gaba. Kuma ka yi haƙuri. Wannan haƙurin shi ne nasararka.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
Shine shawaran ki gare su?
Mm.
So 'yan mata masu niyyar shiga fim, ga jaruma Sarina wanda aka fi sani da Aliya ta ba ku shawara, kuma Allah ya sa kun ji. Aliya, abu na kusa da na ƙarshe, ko ni ma in faɗa suna. Su wane ne, wane saƙo za ki isan ma manya-manya kamar da kika faɗa mutanenku na Kannywood, misali kamar wanda kika ce babanki ko? Wane saƙo za ki isan ma a yanzu? Wannan filin gaishe-gaishe ne. Ki gaisar da duka wasu wanda kuke mu'amala da iyayen gida da sauran abokanai.
Ba abin da zan ce musu sai dai na gode, Allah ya saka da alkhairi da duka abubuwan da suke min. Sannan kuma Allah Ubangiji ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Ina musu fatan alkhairi da su da iyalansu gabaki ɗaya.
Babu wani special wanda za ki isar?
Duka abokan aikina, kamar yadda in gaya maka, babana dai babana ne, ina mishi fatan alkhairi.
Da Ali Jita?
Ina musu fatan alkhairi. Sauran kuma abokan aikina su ma ina musu fatan alkhairi.
Gaba ɗaya. So duka duka an taɓa miki wani tambaya na cewa a wani anguwa kike a garin Azare? Ya inbox ɗin yake kasancewa da tambayan Azare?
Azare, Azare, Azare. Wasu da yawa ba sa tunanin ni 'yar Azare ne gaskiya, saboda an fi kai ni ma yawanci Kaduna.
Saboda me haka?
Ban sani ba.
Kina da alaƙa da Kaduna sosai akan Kano ne?
Gaskiya dai an fi kai ni can. Ke 'yar Kaduna ce? Fes abin da ake tambaya na kenan. Ni ban da alaƙa da Kaduna. Ni ba 'yar Kaduna ba ce ba. Ni 'yar Azare ce.
To wane saƙo za ki isar wa 'yan Azare ɗinki a daidai wannan lokaci?
Garin amana kenan.
Eh.
Eh. Ina ji da su kuma ina son su. Ina musu fatan alkhairi. Ina godiya a gare su gabaki ɗaya.
Duk lokacin da kika bar Azare kina missing wannan gari?
Ina missing sosai. Dan idan ina hanya zan zo Azare, Ina Allah Allah, ina Allah Allah in zo Azare. Saboda idan zan zo Azare, motan farko nake biyowa a Kano. Na cikin kwari ba. In dai motan tasha zan bi, to motan farko nake biyowa. In kuma na rasa wannan motan farkon, na gwammace na haƙura in jira washe gari da safe in biyo wani in taho.
Saboda
Ban so in zo, kawai na fi so in zo Azare da yamma, da rana haka.
Kawai kin fi so ki zo Azare da rana haka da sauransu. Wane irin comment aka taɓa miki wadda kika ji haushi, ranki ya ɓaci da yawa?
Comments, gaskiya bana riƙe irin waɗannan abubuwan.
To ba a taɓa miki wannan ba?
Ana min, amma kuma bana, saboda ka san an min comments irin wannan, akwai da yawa mutanen da sun san da yake ba shiga sabgar mutane nake ba, kan na zo ma zan ga an ba da amsa. So bana tsayawa ma in bi ta kai.
Ma'ana wasu sun kare miki kenan? 'Yan kare mutunci.
'Yan kare mutunci, akwai 'yan ƙungiya.
Yawa, 'yan ƙungiyar ku na karewa.
kare mutunci. So ina godiya, su ma na gode musu.
Akwai, bari na ɗan yi reverse. Da wa kika fi so fim ya haɗa ku da su, daga mazan ko matan, in an zo ana yin fim kina so wannan fim ɗin an haɗa ku da su misali?
Har Gaskiya ina so a haɗa ni, duk wanda aka haɗa ni da shi zan iya. Ina so, ina jin daɗi.
Amma wanne kika fi so?
Ai duk wanda aka haɗa ni da shi ina so, ina jin daɗi.
So kamar yadda kuke gani masu sauraron mu, a mun zo duka duka ƙarshen interview. Bari na ɗan yi summarizing abubuwan da ta faɗa. Na farko, Sarina ta ce ita 'yar Azare ce. Abu na biyu kuma ta ce abin da ya fi sa ta farin ciki shine ta ga farin cikin mahaifiyanta. Kuma sannan ta ce ba ta da saurin fushi. Ta ce tana son Allah a cikin burikanta. Tana buƙatar Allah ya bata kuɗi kuma Allah ya kai ta Saudiya da kuɗinta. Haka? Abu na uku, ko kuma mu ce na biyar, shine Sarina ta ce ita 'yar Azare ne, kuma in za ta zo Azare tana farin ciki. Haka? Sannan a Kannywood ta ce ba ta da wani ubangida, baba shine mama?
Hassan Giggs.
Hassan Giggs. So kuma sannan ta ce tana son kowa, tana mar fatan alheri da masoyanta da kowa da kowa. Tun da kin zo kamar sadarwa na Safiya 15 Online News a karan farko, in an zo an ce ga kike yau ke ne malama, ki ba mu makin. Makin nawa za ki ba wannan ɗan ƙanƙanin jaririn gidan TV da kika ba mu lokaci? Duba ke superstar ne, samun irin ki sai an ta roƙon ki an yi appointment da sauransu. You know?
So gaskiya masha Allah, ka san samun irin waɗannan wajajen a cikin gari ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. So gaskiya ga shi matsayinka na matashi har kai tunanin ka kawo wani abun ci gaba ne sosai a garin Azare. To ka ko iya wannan ba abin da za a ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi, saboda kana ƙara wayar da kan al'umma, sannan kuma kana faɗakar da al'umma ɓangaren addini. Ina bibiyan abubuwanka kamar yadda kake bibiyan abubuwana, ina gani ni ma. So ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma ka san ba sosai ake ba mutum maki 100 over 100 ba.
Ah, saboda me? In na cinye gaba ɗaya.
Ah!
Okay.
Yanzu zan baka 90 over 5. An cire 5.
Eh, 95? 95? A to mun gode sosai. Gaskiya da gani in kika samu kuɗi, ni ma kamar sadarwa na Safiya za a zo a inganta mu, haka ne?
Insha Allah.
A ƙarshe Yawwa, a ƙarshe a ce kin samu miliyan 200.
Ai muna son ci gaban garin.
Yes, kin samu 200 million. Ya za ki kashe wannan miliyan 200?
A yanzu?
An baki only 10 hours ki kashe 200 million banda sayan gida.
Gabaki ɗaya? Banda sayan gida?
Eh.
Da farko zan gina masallatai.
Masallaci? Na miliyan 200?
A'a, ba wai duka ba. Zan sami gidan marayu. Sannan kuma zan sayi kayan abinci da yawa. Saboda sai kaga sai ina yin sadaka. Kuma bayan sadaka ni ma zan ci. Tunda an ce ban da siyan gida. Akwai siyan mota?
Akwai mota.
To zan sayi mota.
Wace iriya?
Wacce da ake yayi a lokacin.
Wacce a Kannywood?
A'a.
Wanda ta yayin 'yan Kannywood?
Mm-mm. Ai ban san GLK.
Sai wanne?
Kawai ban san GLK.
Wanne kika fi so? Wane kalan moto kika fi so?
Ina son Benz.
Benz. Wane kalan abinci kika fi so?
Abinci? Ina son tuwon shinkafa, miyan alayyahu, ya ji gyaɗa sosai da nama da kifi.
Wani irin kalan kyauta kika fi so a miki?
Kyauta? Surprise, abin da ban sani kawai, ban yi tsammani ba. Ga min kyauta.
Miƙo miki key ɗin moto kawai, Benz. Ko haka?
Eh, wannan ma zan ji daɗi, amma yanzu ai bana kai buri na can.
Me yasa baki da buri? Duba da
Wallahi haka nake.
Baki da buri?
Ba wai ban da shi, ai kowa yana da buri, kawai dai kana bin komai a sannu a sannu ne. Me yasa na ce ma sauran 'yan matan da su bi komai a sannu a sannu, kar su yi gaggawa, shine nasarar su.
Okay. Na riƙe ki da yawa da surutu. Muna miki fatan alheri kuma da time da kika bamu. Allah ya saka da alheri, Allah ya cika miki duka burinanki na alheri, dukan wani sharri kuma da ke ciki Allah ya kiyaye.
Amin.
Duka duka mun zo ƙarshen wannan. Ana miki wa'azi a comment section?
Wane irin wa'azi?
Wa'azin ƙasa.
Ai na gaya maka bana yin abubuwan da zai sa ma a zo ana mai irin wayannan comments.
Yanzu ke baki da wani baki ba wani ɗan conflict da zaki ɗan jawo a ta faɗa?
Wallahi ai bana son irin wayannan abubuwan.
Ke dai kike posting ɗin ke dai a ce masha Allah, kai, wow.
Wallahi, wallahi bana so, saboda duk abin da zai sa a zage ka ko kuma a zagi iyaye bana so, shi yasa.
Gaskiya abin ya burge ni. So muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode.
Thank you.